Wani rahoto da muke samu yanzu-yanzu na cewa gwamnatin Jamhuriyar Nijar ta ba da haƙuri ga maniyyata aikin hajji su 158 waɗanda ba a cika musu alƙawarin kai su ƙasa mai tsarki domin gudanar da aikin hajjin bana ba. Haka zalika gwamnatin ta sha alwashi ganin cewar hakan ba za ta sake maimaituwa ba a nan gaba. Yayin da mutane dai suke ta ɗumbin rububin shiga ƙasa mai tsarki domin gudanar da ibadar aikin hajjin bana, an samu akasin waɗansu maniyyata su 158 da ba a cika musu alƙawarin kai su ƙasa mai tsarki domin gudanar da aikin hajjin bana ba. To sai dai a nata ɓangaren gwamnatin Jamhuriyar Nijar ta fito ta ba su haƙuri tare da roƙon alfarmarsu da cewa su dubi Allah su yi mata haƙuri. Insha Allahu za a magance faruwar haka a nan gaba. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku akan wannan batu. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya zaunar da ƙasashenmu lafiya ya kuma ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.